Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 51. Kasa tattaro nutsuwarta ta yi saboda bata taɓa tsammanin za ta kira har ya ɗaga wayar ba. Da sauri ta tattaro sauran kuzarinta ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi, sai da safe." Kafin ma ya ƙara kalma ɗaya ɗif ta kashe wayar abinta. Ya yi murmushi, shi ba don yadda yake ganin duhun wannan Safiyar ba, da zuciyarsa za ta yardar masa ita ce waccan da ya jima yana nema. Zai so ya kula da ita, amma zuciyarsa ta fi yarda da ya nemo ɗaya Safiyar, don ba zai karaya da wuri ba. Duk da an ce ta ɓace, amma bai san ta ina zai fara neman ta ba. Ya kashingiɗa yana tunano siririyar muryar Safiya matarsa, ya tuna ranar da ya ɗauko ta cak daga wannan ɗakin, sam ba ta da nauyi. Amma kuma akwai dirin jiki, kallo ɗaya ya yi mata ya tabbatar da cewa Allah ya yi halitta a wajen. Ya lumshe idanuwansa ya ce, "He not after that. He only wanted to help. Shi ya sa har ya yarda ya aure ta, if not da za su iya sake kawo mata farmaki." Duk cikin zuciyarsa yake wannan tunanin, tuni ya manta da zancen Safiya wacce yake nema har bacci ya ɗauke shi. Continental Hotel. Da misalin ƙarfe 10 ya faka a harabar hotel ɗin yana kiran lambar wayarsa, ya ɗaga ya ce, "Ok, kana swimming pool?" Ya yi maganar yana ƙarasawa ta bayan building ɗin, ya samu Sam zaune a fancy chair da ke gefen wasu rumfuna yana shan barasa. Sagir ya zauna, Sam ya miƙa masa cup a kan ya zuba. Sagir ya ce ai tuntuni ya jima da daina shan barasa. Sam ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen ya saka odar burger, sannan suka fara hira. To wai dama a Jigawa yarinyar take ne? Eh mana, tunda Abi ya ɗauke ta ya gudu da ita can Dutse. An daga nan suka fara bara, dama abin da yake so kenan. Sam ya kwashe da dariya ya ce, "Baka da kirki Sagir, ka san wani abu? Ina mai tabbatar maka, wa billahi lazi aikatau take yi a gidan sarkin Dutse." Kai haba don Allah, Sagir ke tambaya. Yana kai burger bakinsa yayin da iskar wajen take kaɗawa. Ga kuma sanyin swimming pool ɗin nan yana ba da wani daddaɗan sanyi mai sanyaya zuciya. Ya ma manta da batun iyalansa, yadda ya rungumi damuwar nemo wannan yarinyar Safiya bai sanya damuwar ganin 'ya'yansa a ransa ba, kamar son a nemo masa Safiya ko a raye ko a mace. Ya buɗe jajayen idanuwansa ya kalli babban aminin nashi wanda tare suka yi karatu a UK. Shi yanzu yana aiki a nan ne. Ya san mutane da yawa, shi ya sa ya ɗora shi a kan aikin. A hankali ya ɗaga waya ya kira abokinsa Police yana masa magana a waya. Daga bisani ya kashe wayar ya ƙara lumshe idanuwansa ya relax, yayin da ya ɗora hannayensa saman ƙeyarsa kamar mai nazarin wani abu. Sagir, ina maka kashedi, kashe yarinyar nan fa ba mafita ba ce ba. Ya kamata ka san me ya kamata a yi. Sagir ya sake yin shiru sannan ya ce, "Ka tabbata tana gidan masarautar Dutse?" Tabbas, a binciken da na sanya aka yi, tana cikin masarautar Dutse. Daga nan suka yi musabaha, Sagir ya fice ya tafi. United Kingdom. Tunda suka tafi ya shiga hali na damuwa saboda yadda Anna ta kiransu urgent. Sai yanzu yake da na sanin abin da ya sa bai bi su ba. Wata zuciyar na tunasar da shi wataƙil ko wani abu aka samu ta ɓangaren iyayensu. Ya kai hannu zai kashe system ɗinsa sai ya ce bari ya sake kira ko zai same su. Bugu ɗaya biyu aka ɗauka. Baffa ne ya ɗauka, yana zaune a kan kujerar da ke kallon ta Anna, yana miƙa mata tufa. Lokaci guda hankalinsa na kan ɗansa ya ce, "Ahmad, fatan kuna lafiya." "Lafiya lau Baffa," Ahmad ya faɗa bayan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ka dawo kenan. Kuma da har mun yi da sabon ma'aikacin nan fa." "Really? Sun canja shawara ne kuma?" "Eh, amma kar ka damu, zan tura musu event date da time, ko zuwa can ne sai na yi." "Allah ya kai mu Baffa. Ya su Anna?" "Ga ta a kusa da ni," Baffa ya faɗa Yana karkato da laptop ɗin zuwa fuskar Anna, wacce bata jima da farkawa ba, ta ce, "Ahmad, kana ji na?" "Eh Anna, ina jinki, komai lafiya dai ko? Ya na ganku kuma a asibiti?" Ahmad ya faɗa yana kallon Baffa alamar yana buƙatar amsa. Yana kuma saukowa daga matattakalan benen da zai sada shi da bedroom ɗinsu, hannunsa riƙe da laptop ɗin. Anna na cewa, "Lafiya lau Ahmad," ta amsa don babu yadda ta iya ne, tana zaune ta call ɗin na shigowa. Hakan ya sa ta amsa don ita ma bata jima da farkawa ba tun da aka mata allura. Alhamdulillah, jikin nata ta ji dama-dama. Ahmad ya katse ta yana cewa, "Anna, ina tambaya, ya na ganki a asibiti, me yake damunki? Na ga kamar kalula ce a hannunki. Lafiyar ki ƙalau kuwa, me yake faruwa?" Ya faɗa cike da damuwa a fuskarsa. "Kwantar da hankalinka ɗana, I'm okay kaji? I'm fine. As you can see. Ina jikokina? Kira min su mu gaisa." "Kin tabbata Anna?" ya tambaya yana zumbura baki. Ta gyaɗa kai tana yi masa murmushi tana ƙara cewa ya kwantar da hankalinsa. Suna cikin magana ta hango yaran sun taho. Ahmad na dariya yana cewa, "Children, come, come, come. Anna na son magana da ku." Duk suka rugo a guje har da yaran Sagir da ƙannensa. Yaran Kamal kuma suna can wajen shi, ba su zo nan ba. Anna ta gaisa da kowa, suka dame ta da surutu wanda ya ɗan mantar da ita kaɗan daga cikin damuwar da ta shiga. Daga bisani ta musu sallama, sannan ta kashe system ɗin gaba ɗaya don dama ta san ba za ta iya faɗa masa Khadija ta samu miscarriage ba. A wannan lokacin Baffa ya koma gida shi da escort ɗinsa don yana so ya tabbatar ko Abi na lafiya. Ya samu Naina na zaune a ɗakin da aka kwantar da shi, ta gama ƙarasa gyara ɗakin, ta dawo ta zauna ta kunna TV tana cewa, "Baffa, ka yi haƙuri da maganganun da Sagir ya faɗa. Baffa, don Allah ku yafe masa. Har yanzu ruɗin duniya na ɗibansa gaskiya." "Ah, babu komai Naina, ai komai mai wucewa ne. Zan shiga ciki na watsa ruwa. Duk wani abu da kike buƙatar sa, ki yi ma Chioma magana, za ta baki." "Ok, insha Allah, mun gode Baffa. Kun zame mana katangar da yake kare mu daga faɗuwa. Allah ya saka muku da alkhairi." "Amin ya Allah. Ina tunanin za a mai da Abi ICU saboda a bashi kulawar da ya kamata. Zaman gida shi kaɗai ba zai yiwu ba." Naina ta tsaya tana kallon Baffa, wacce irin zuciyar taimako ne da bayan Allah nan. Hakika tun da ta zo duniya ba ta taɓa yin katari da masu jin ƙan mutane ba kamar Baffa da Anna. Anan Baffa ya wuce ya bar ta zuciyarta fal da tunani. Da misalin ƙarfe 8 na safe ta tashi ta haɗa breakfast ta da Chioma. Suka shirya ma Baffa nashi a dining table ɗin ɓangarensa. Suka haɗa basket biyu, Naina ta tafi da shi hospital. Naina ta kai ma Khadija ɗaya, sai ta kai ma Anna nata ta yi mata ya jiki. Sannan ta koma wajen Khadija domin ta ɗebe mata kewa. Daga ɓangaren Yarima Umar kuma, da misalin ƙarfe 9 na safe shirye yake tsaf cikin manyan kaya kalar ruwan ƙasa wanda ya yi matuƙar ɗaukan jikinsa. Waya yake da Moha, babban amininsa, wanda sun jima ba su yi waya ba. Sakamakon aiki ya masa yawa, kwata-kwata ba sa samun su yi waya. Yana sanar da shi ya bincika masa wace ce wannan Safiyan da ya aura, asalin mahaifinta da kuma tushensu, shekaransu kuma nawa a cikin garin Dutse. Moha ya ce, "Abokina, za ka bani aiki fa, amma zan bincika maka. Ka ci sa'a ma yanzu haka ina hanyar shiga Dutse." "Yauwa, masha Allah, dama na san kai kaɗai ne za ka min wannan aikin. Ba na son na faɗa mai martaba ne ya yi tunanin ko ina son rabuwa da ita ne. Na fahimce ka abokina. Ina fatan kuma Allah isa ya kasance ita ce dai Sofiyan da ka jima kana nema." Abin da Yarima ya iya furtawa kenan, fuskarsa ɗauke da wani sihirtaccen murmushi mai kwantar da zuciya. Moha ya ce, "Ko baka faɗa ba, na san zuciyarka ta amsa, kuma ina taya ka da addu'a abokina." "Na gode bro." Suka yi sallama sannan ya kashe wayar. Yana cewa, "Don haka muna zuwa." A hankali ya yi maganarsa, daga can wani ɓangaren ya ji muryar Mami na cewa, "A bayyane yake Yarima, I can see it very clearly." Ta matso dab da shi ta ce, "Idan baka fahimce ni ba, yanzu zan fahimtar da kai. Abi na gani wancan ranar, kuma a bisa dukkan alamu yana nuni Anna da Baffa Kamar yadda ake ba mu labari, suna da alaƙa da Abi. Idan baka manta ba, Mai Martaba ya ce Abi ya baro Dutse tun da jimawa. Kuma ni na ga Abi a ward ɗin da ke kallon naka. Kafin mu shiga kuma an ɗauke shi. Zuciyata na bani Abi na da alaƙa da Sofiya saboda suna kama, sai dai shi baƙi ne, ita kuma fara mai haske sosai. Mami ta sanar da ni. Anna da Baffa ba su suka haifi Sofiya ba, yadda ake cewa ta ɓata. Ta numfasa a hankali ta samu kujera ta zauna, sannan ta ce, "It is very complicated, son. A baibai yake, amma da za mu samu wasu bayanan da mun haɗe labarin ya ba mu abu guda ɗaya." Mami, za ta iya yiwuwa Abi shine wanda ya sace Sofiya a matsayin 'yarsa kuma ya gudu da ita Dutse. Abin da nake so a min confirming kenan. Yanzu na gama waya da Moha. Ni ma hankalina ya karkata zuwa ga ita ce Sofiya. Saboda mami wallahi tana min kama da wacce ake nema. Kawai dai saboda na ga ita mabaraciya ce, shi yasa lissafi na ya canza. Allah ya sa mu gano gaskiyar zancen. Yau na so mun koma Dutse, Mai Martaba ya kirawo ni faɗa zu. No, ko da ya ce mu dawo, zan iya yi miki booking ɗin jirgi ki tafi. Ni ina da wani aikin da nake son yin bincike a kai. Yarima, ka bi a hankali, domin ba na son ka sa kanka a matsala, ka ji? Mami, me zai hana ma ki tafi kawai? Akwai aikin da nake so zan aiwatar, don Allah. Okay, it's fine. Dama ni na gaji da zama. Zan koma wajen mijina. Kai mami, ko kunya? Ya faɗa yana ɗaukan glass cup zai haɗa kofi. Daidai lokacin Momi ta fito tana cewa, "A'a, to gwara ta koma wajen mijin nata, tunda kai baka da niyyar komawa." Ta ƙarashe maganar tana ajiye bowl ɗin soyayyen Irish da ƙwai. Yarima ya ɗau plate yana zubawa ya ce, "Zan shiga gari ne, Momi." Momi ta ci gaba da cewa, "Ina jin hirarku, tabbas labarin duniya ba sa ɓuya. Duk da ban ga waccan Sofiyar matar taka ba, zuciyata tana bani ita ce yarinyar su Anna da ta ɓata." Murmushin da Yarima yake yi shi ne ya bayyana a kan fuskarsa. Lokaci guda kunyarsa ta hasko masa zazzaƙar muryarta da ya ji jiya da daddare. Ya tuno kamanninta tun tana ƙarama, ya sake tuna ranar da ya fara haɗuwa da ita. Lokaci guda tsikar jikinsa ta tashi. Zuciyarsa na son kai shi wani duniya, amma ya ƙi bari saboda idanuwansa sun rufe gaba ɗaya, baya kallon kowace mace sai Sofiya. To yanzu ya abin zai kasance idan ya tabbatar matarsa ta aure ita ce wacce ya jima yana da kwanta? Ya sake sakin wani murmushi, lokaci guda ya shafa kwantaccen gashin da ke gemunsa. Daidai lokacin ya ƙarasa cin Irish ɗin da black coffee ɗinsa. Yana juyowa ya ga yadda Momi da Mami suke hira a gefensa. Ya ce, "Mami, Momi, bari na je, zan yi miki booking ɗin jirgi. Idan na yi zan turo ma Abdulsamad details ɗin. Kai kaɗai za ka fita kenan?" "Eh, insha Allah," ya faɗa yana gyara maɓallar rigarsa. Ya sa kai ya fita yana tafiyarsa ta ƙasaita. Momi ta ce, "Yarima kenan. Komai halayen shi naki ya ɗauko, kuma babu wanda zai ce ba ke kika haife shi ba." Mami ta share wani hawaye da ya zubo mata, ta tuna lokacin da aka miƙa mata Yarima yana jariri a shawl ɗinsa. Chocolate colour, kallon farko da ta yi masa zuciyarta ta kamu da sonsa. Mami ta yi murmushi ta ce, "Shekaru sun ja da yawa, labari kuma ya shuɗe, amma dole wata rana akwai waiwaye, Momi." Momi ta ce, "Idan waiwayen ya zama dole kenan. A yadda yanzu komai yake ƙalau, sai dai kuma ko babu komai mahaifiyarsa na buƙatar addu'arsa a kowane hali." Mami ta ce, "Bari na shiga ciki, ina son na haɗa kaya." Sarai Momi ta gane Mami ba ta son maganar, sai ta rabu da ita, ita ma ta kama ayyukan da ke gabanta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.